In dai kana da matsala ta low sperm count ko zero sperm count ko watery sperm, ma'ana rashin ruwan maniyyi, tsinkewar ruwan maniyyi ko ƙarancin ruwan maniyyi, wannan fa'idar ita ce wacce ta dace ka saurara kuma ka yi amfani da ita domin samun waraka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwana maza waɗanda suke fama da matsala ta ƙarancin maniyyi ko tsinkewar maniyyi ko ruwa, maniyinka ya zama kamar ruwa, ko in ya tashi fita ɗan kaɗan zai fita, wani ma ba zai fita ba, ko wanda yake jima'i fiye da awa 2 ko awa 1 sai dai ya gaji amma maniyyi ba zai zubo ba, ko wanda idan ya kawo kaɗan ne zai fita kuma jikinka ya mutu gaba ɗaya, ko kuma an samu matsala ta rashin haihuwa sanadiyar maniyinka yana zuwa a tsinke, ko kuma kana da ƙarancinsa, to insha Allah wannan fa'idar ita ce wacce za ka haɗa ka yi amfani da ita domin samun biyan buƙata da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwa guda biyu kake buƙata ba. Na farko shine ganyen mangwaro, wanda muka sani dai ganyen mangwaro namu gashi nan. Sannan abu na biyu shine madara. Yanda za ka haɗa kuwa shine za a samo ganyen mangwaro kunne biyar masu kyau a wanke. Bayan an wanke, za a jajjaga a turmi, sannan a haɗa da ruwa kofi 1, sai a tafasa shi har sai ruwan ya canja kala. Bayan nan za a sauke, sai a tace wannan ruwan. Za a kawo madara Peak ta gwangwani, za a zuba rabin gwangwani a kai, sannan a sha. Kuma ana sha ne da safe kafin a ci komai. Haka za ka riƙa maimaita wannan har tsawon sati 3 insha Allahu. In dai kai wannan tsawon sati 3, kai jima'i, sperm ɗin da zai fito za ka yi mamakin yawansa. Kuma sannan wannan fa'ida idan mutum zai amfani da ita, zai yi sati ba tare da ya kusanci iyalinsa ba, daga nan kuma zai iya ya ci gaba da kusantar iyali na ragowar sauran sati 2n. Amma satin farko za a jinkirta saduwa da mu'amala har sai bayan an yi sati 1, sannan a ci gaba da mu'amala. To insha Allah kai da kanka yanayin zuwan maniyin za ka gane ka samu sauyi. Kuma ko da kana samun weakness idan sperm ya fita, za ka riƙa jin ko da ya fita da sauran ƙarfinka, domin kana da wadataccen ruwan maniyyi a tare da kai. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan kar a manta yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan channel mai albarka, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan insha Allah a bayani na gaba za mu kawo fa'ida wacce za a yi amfani da ita domin samun haihuwa ɓangaren mace ko namiji. Saboda haka danna subscribe yana da matuƙar amfani gare ka idan kana so ka samu wannan bayani. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani akan wannan fa'ida da muka yi bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura wannan bayani zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.